أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda a cikin iyawansa da yardansa ya nuna muna wannan ranar Juma'a, kuma ranar Idul Adha, wadda ta yi daidai da 31 ga watan 7, miladiya na 2020. Ina iyar da saƙo na barka da sallah zuwa ga mabiya mazhabin Ahlul Baiti hasa, sannan zuwa ga gama garin musulmin duniya gaba ɗaya, da fatan Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ibadodin da aka yi kan wa'yanda suka yi ayyukan haji da wa'yanda suka gabatar da yanke-yankensu, da fatan Allah subhanahu wata'ala ya karɓa ya ɗora a bisa mizani na aiki. Kamar yadda muka yi alkawari da inayan Allah, a yau zai zamo wa zama na farko a matsayin goron sallah kuma karatu akan Gadir, wanda da inayan Allah za mu wasala a wannan barnamish har ya zuwa ranar 18 ga wannan wata, insha Allah. Wannan zaman namu na ba shi suna Asararul Wilaya fi Irshadi Ahlil Ghawaya, ma'ana sirrukan wulaya. Za mu yi bayani akan sirrukan da ke tattare da wulaya ga Amirul Mu'minina Ali alaihi salam, domin shiryar da ma'abuta ɓata waɗanda suka fanɗare ma wulaya, suka ɗauki wulaya ba bakin komai ba, suka fitan da wulaya daga cikin asalin addini, kuma suka ga cewa mutum yana iya gabatar da ibada ya bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya zama ya samu nasara ba tare da wulaya ba. Rabu da maganganun munharifai waɗanda suke ɓatar da al'ummar musulmi, keɓe waɗanda suke ɓatar da Shi'awa, waɗanda suke nuna wa duniya iltizami da wulaya ba wajibi ba ne, ko kuma intima'i zuwa ga wani mazhabi wanda ba na Ahlul Baiti nubuwa ba salamullahi alaihim yana barantar da zimma. Duk wa'annan saututuka ne na ɓata waɗanda suka ba da kaso ko suka ba da nasu gudunmuwa a wajen ɓatar da wannan al'umma. Insha Allah, a cikin wannan karatu da za mu yi, za mu tabbatar da cewa, a cikin wannan karatu za mu tabbatar da cewa babu wani ibada wadda take iya karɓuwa idan wannan ibada Babu wulaya ɗin a'immatul athhar salamullahi alaihim. Kuma za mu kora wannan karatu na bayani akan sirrin wulaya har lokacin da zai kai mu ranan Gadir, idan Allah subhanahu wata'ala ya yi muna jinkirin kwanuka. Wannan karatu da inayan Allah zai taɓo janibobi wanda zai yi mu bayani akan matsayi na ƙadari na daraja na iyalan gidan annabta, amincin Allah ya tabbata a kansu. Sannan kuma za mu yi ƙoƙari mu kawo, za mu miƙa gajeren ƙoƙarinmu mu kawo dalilan da ke nuna cewa Allah subhanahu wata'ala ya ɗora wa dukkanin muminan duniya akan su miƙa ja kuma su yi biyayya ga Amirul Mu'minina Ali ɗan Abi Talib salamullahi alaihi, wanda duk wani aikin da bawa zai yi, idan wannan bawan bai yi katari ya samu dace akan cewa ya je ma Allah subhanahu wata'ala lokacin da ya zo ma Allah subhanahu wata'ala yana da wulaya ta Amirul Mu'minina Ali alaihi salam, to wannan bawa ya yi asara, wannan bawa ya taɓe, wa fin nihaya Allah subhanahu wata'ala ba zai karɓi aikin wannan bawa ba. Kamar yadda aka yi wani ruwaya daga Ibn Abbasin daga annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yake cewa: "Law anna rajulan sabbana bayna rukni wal maqam, fa salla wa sama, summa laqiya Allah wa huwa mubghidun li ahli baiti Muhammad dakhala an-nar." Wannan ruwaya Al-Hakim ya fitar da ita a cikin Al-Mustadrak daga Ibn Abbasin daga annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce da a ƙaddara a ce wani mutum, da a ƙaddara a ce mutum ya yi sahu ya zo ya tsaya a saman cinanuwansa, a ƙaddara mutum zai zo ya zo ya tsaya a saman cinanuwansa, bainar rukuni wal maqam, tsakanin kusurwa ta Ka'aba da maƙamu Annabi Ibrahim alaihi salam. Fasalla, ya zama rayuwansa a nan ya ƙare ta, ya zama ya yi sallah, ya yi azumi, summa laqiya Allah, sannan ya haɗu da Allah, wa huwa mubghidun li ahlil bait, ya haɗu da Allah halin da yake ƙiyayya ga iyalan gidan annabta, yana mai ƙiyayya ga iyalan gidan Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi, dakhala nar, wannan mutum ya shiga wuta. Wannan yana gwada muna khutura ɗin rashin wulaya ɗin Amirul Mu'minina Ali ɗan Abi Talib salamullahi alaihi, wanda da mutum zai tsaya akan cinanuwansa a rukuni da maƙamu Annabi Ibrahim alaihi salam, ya dinga sallah yana azumi, idan ya kuskure ya haɗu da Allah yana ƙin iyalan gidan manzan Allah, to wannan mutum ya shiga wuta. Tabarani ya fitar a cikin Mu'jam ɗinsa Al-Awsat na hanyar Abi Laila daga Imamu Sibtu Ash-Shahid daga kakansa manzan Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi yana cewa: "Ilzamu muwaddatana ahlal bait." Annabi rahama yana cewa ku lizimci ƙaunanmu, ku lizimci soyayyenmu mu iyalan gidan manzan Allah, fa innahu man laqiya Allah azza wa jalla. Domin yadda maganan yake, duk wanda ya haɗu da Allah Wanda ya buwaye ya ɗaukaka, wa huwa yawadduna, sanda ya haɗu da Allah, ya haɗu da Allah ne yana son mu, dakhala aljanna, wannan mutum ya shiga aljanna, ko dakhala aljanna bi shafa'atina, ya shiga aljanna da cetonmu. Wallazi nafsi biyadihi la yanfa'u abdan ilmuhu illa bi ma'rifati haqqina. A wannan ruwayan Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam yake cewa, na rantse da wanda raina yake a hannunsa, la yanfa'u al-abda ilmuhu, ilimin bawa ba zai amfane sa ba, illa bi ma'rifati haqqina, sai in ya san haƙƙinmu. Ma'ana duk iyaye da za ka yi ilimi, idan ya zama cewa wannan ilimin da ka yi baka san iyalan gidan annabta ba, amincin Allah ya tabbata a kansu, to wannan ilimin ba zai amfane ka ba, bal zai zama wa wabal, bal zai zama wa musiba akan mai wannan ilimi ɗin. Alhafiz bin Samman ya fitar da ruwaya a cikin Amali ɗinsa da isinadinsa zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yana cewa, law anna abdan abadallah 7000 sina, da a ƙaddara a ce wani bawa ya bauta ma Allah shekara 7,000, wa huwa umru duniya, wanda wannan shekara 7,000 a su ne rayuwar duniya, ma'ana zamanin duniya ta yi, kamar yadda ya zo a cikin ruwaya ɗin. Summa ata Allah azza wa jalla, bayan wayannan shekaru da ya na ɗa'ar Allah, sai ya zo ma Allah wanda ya buwaye ya ɗaukaka, ya bughudu Ali, aka yi rashin sa'a wannan mutum yana ƙin Imamu Ali bin Abi Talib, jahidan li haqqihi, aka samu wannan mutum yana musun haƙƙi na Amirul Mu'minina Ali alaihi salam, nakisan li wilayatihi, aka samu wannan ya warware wulayansa ga Imamu Ali alaihi salam, la ata'asa Allahu khairahu wa jada'a anfahu. Da wannan bawa Allah ya mai da duk aikin da ya yi aikin wahala ne, Allah ba zai karɓa ba. Allah zai duk abin da ya yi, duk ibadan da ya yi, ta zama amilatun nasiba, aiki ne kawai na wahala, sannan kuma Allah zai katse hancin wannan bawa. Wannan yana nuna muna cewa akwai haɗari lokacin da mutum zai rayu amma bai da wulaya ga Amirul Mu'minina Ali alaihi salam. Hakan yana nuna abin da yake raba shi da shiga wutan Allah shine mutuwansa. A wannan ruwaya Al-Qurashi ya ambace ta a cikin Shumusul Akhbar da Musnad ɗin Shumusul Akhbar, juz'i na 1, shafin takarda na 107. Idan muka sake dubawa, akwai ruwayan da ya zo daga janibin al-mukhalifun, wadda wannan ruwaya tana nuna muna khudura ɗin mutum ya jahilci sanin matsayin iyalan gidan annabta, keɓe ya jahilci wulaya ta Amirul Mu'minina Ali alaihi salam. Khwarazmi ya fitar a cikin manaƙib ɗinsa daga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yana cewa annahu qala li Ali, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wa alihi ya ce wa Imamu Ali alaihi salam, ya ce masa: ya Aliyu, law anna abdan abada Allah azza wa jalla, ya ce ya kai Ali, Da a ƙaddara a ce bawa ya bauta ma Allah wanda ya buwaye ya ɗaukaka, mislu ma qama Nuhun fi qaumihi, da kwatankwacin shekarun da Nuhu ya tsayu a cikin mutanensa, ma'ana shekara 950. Wa kana lahu mislu Uhudin zahaban, ya zama ya mallaka, yana da kwatankwacin dutsen Uhudu na zinari. Fa anfaqahu fi sabilillah, ya ciyar da wannan adadin dutsen ko kiman dutsen Uhudu na zinariya. Wa mudda fi umrihi, aka bashi dogon rayuwa, hatta hajja alfa amin, har yayi haji so shekara 100 yana haji, ala qadamaihi, a kanwansa. Summa bayan yayi shekara 100 yana haji, qutila baina Safa wal Marwa, aka kashe wannan bawa tsakanin Safa da Marwa, mazluman, yana abin zargi. Summa lam yuwalika ya Aliyu. Sannan aka samu duk wannan ibada da yi shekara ta rayuwa Annabi Nuhu a mutanensa, ya ci yanda kiman dutsen ko gwargwadon dutsen Uhudu na zinariya, an kashe shi tsakanin Safa da Marwa yana abin zalunta, amma bai yi wulaya ga Amirul Muminin Ali alaihi salam ba, lam yashamma ra'ihatal janna, wannan mutum ba zai shaƙi ƙanshin aljanna ba, walam yadkhulha, bal wannan mutum ba zai shiga aljanna ba, saboda baya da wulaya ta Amirul Mu'minina Ali alaihi salam. Wannan yana nuna muna hudura ɗin mutum ya kasance bai da wulaya, ko kuma ya yi ko oho da wulaya ɗin Ali ɗan Abi Talib salamu alaihi. Bal babban haɗari a samu mutum yana kira zuwa ga rijal Saqifa, a samu mutum makon bai bi Imamu Ali alaihi salam ba, bai da wulaya ga Imamu Ali alaihi salam, biya Abubakar da Umar, ya saka wannan mutum ya koma yana kushe Amirul Mu'minina Ali, to wannan mutum ya ƙulla faɗa, ya ƙulla gaba, ya ƙulla yaƙi da annabin rahama Muhammad sallallahu wa alihi wa sallama. Ƙiyayya da Amirul Mu'minina Ali alaihi salam tana ramzi ga wanda ke ƙiyayya ga Amirul Mu'minina Ali alaihi salam bai samu kyakkyawar haihuwa ba, domin son Imamu Ali dalili ne na wanda yake son sa yana da kyakkyawan haifuwa. Akwai ruwayan da wata Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi yana kishingide a cikin wani khaima, yana kishingide a wata haima. A cikin haima ɗin akwai Ali alaihi salam, akwai Fatima Zahara salamullahi alaiha, akwai Hassan da Husaini salamullahi alaihima. Sai manzan Allah yake cewa, ma'sharal muslimin, ya ku taron musulmi, ana silmun liman salama ahlul haima, ni zaman lafiya ne ga wanda ya zauna lafiya ga waɗanda ke cikin wannan rumfa ɗin, wa harbun liman kharabahum, kuma ni yaƙi ne, ma'ana mai yaƙan waɗanda suka yaƙe su ne, waliyun liman walahum, majibinci ga wanda ya jibince su, la yuhibbuhum illa sa'idul jidd, babu wanda yake son iyalan gidan manzon Allah sai wanda yake mai arziki ƙwarai, tayyibul maulud, wanda iyayensa suka yi ma'aifuwa mai kyau. Wala yabghuduhum illa shaqiyul jidd, babu mai ƙin iyalan gidan manzon Allah Sai wanda yake matsiyaci ne ƙwarai, radi'ul maulud, wanda yake mummunan haihuwa, ma'ana wanda iyayensa wanda bai samu aihuwa mai kyau ba, wa iyaz billah, ya zama an dangana shi ga ubansa ne, shi ba ɗan babansa ba ne. Wannan yasa har wani sha'iri ya yi waƙa wanda ake kira Sahib bin Ubada. Sahib bin Ubada ya yi wani baituka wanda yake nuna cewa son Imamu Ali alaihi salam ɗayan dalili ne akan kyakkyawan haifuwa. Ƙin Amirul Muminina Ali alaihi salam shi ma ɗayan dalili ne da ke nuna mai ƙin Ali to ya samu mummunan haifuwa, ma'ana an dangana shi ga iyayensa, ga babansa ne, ba ɗan ubansa ba ne. Shege ne kawai yake nasaba ƙiyayya da gaba da Amirul Mu'minina salamullahi alaihi, kuma wanda yake kira zuwa fanɗare ma wulaya ta Asadullahi al-Ghalib, yadullahi allazi fawqa aydihim. Wannan mai waƙa a waƙan sai yake cewa: bi hubbi Ali tazulu shukuk wa tasfu nufusu wa yaskun najar, famahma ra'aita muhibban lahu fasamma al-ula'u wa samma al-fakhar, wa mahma ra'aita baghidan lahu fa fi aslihi nasabun musta'ar, famahid ala nasbihi uzrahu fahitanu dari abihi qisar. Sahibu Ubada ya ce bi hubbi Ali tazulu shukuk, da son Imamu Ali ne kokwanto yake kau. Ma'ana in ɗa yana son Amirul Muminina Ali, kokwanto akan ɗan ubansa ne ya kau. In kaga wani yana son Ali ɗan Abi Talib alaihi salam, to ya kawar da kokwanto akan asalinsa da nasabansa. Wa tasfun nufusu wa yaskul najar. Da son Amirul Muminina Ali alaihi salam ne rayuka take ɗarkaka, wa yaskun najar, kuma asalin mutum yake iya nuna cewa asalinsa mai kyau ne, ba yana da gurɓataccen asali ba ne. Famahama ra'aita muhibban lahu, duk sanda ka ga mai son Amirul Muminina Ali, fa sammal ula'u wa sammal fakhar, a nan ɗaukaka yake gun wannan mutum, a nan abin alfahari yake a gun wannan mutum wanda yake son Amirul Muminina Ali alaihi salam. Wa mahama ra'aita baghidan lahu, duk sanda ka ga wani mai ƙiyayya da Ali alaihi salam, fa fi aslihi nasabun musta'ar, a asalin wannan mai ƙin Imamu Ali alaihi salam akwai wani asali abin aibantawa. Shi wannan maƙiyin Ali, idan ka bincika, shege ne. Famahid ala nasbihi uzrahu, dan haka mai waƙa yake cewa ka shimfiɗa ma ƙin da maƙiyin Ali ke yi ma Ali uzuri. Menene uzurin wanda yake ƙin Imamu Ali? Uzurinsa, fahidanu dari abihi qisar, katangar babansa gajera ce, wani ne ya haura yi ma uwarsa ciki ta haife sa. Shine ya ce, wa mahama ra'aita baghidan lahu fa fi aslihi nasabun musta'ar, famahid ala nasbihi uzrahu fahitanu dari abihi qisar. Duk sanda ka ga mai ƙin Amirul Mu'minina Ali alaihi salam, to a cikin asalinsa akwai wani aibi. Don haka shimfiɗa ma gabar da yake ma Ali uzuri. Menene uzurin mai ƙin Imamu Ali? Fahidanu dari abihi qisar, katangan babansa gajera ce, haura ma uwarsa aka yi. Waɗannan suna daga hudura na wanda ya jahilci wulaya ta Amirul Mu'minina Ali ɗan Abi Talib salamullahi alaihi, ko kuma wanda ya za'ama ko yake ga zai iya ya yi ibada, ya bauta ma Allah ba tare da wulaya ba, kuma ya ji cewa yana iya kai labari ko da bai da wulaya ga Amirul Mu'minina salamullahi alaihi. Nasiruddin Tusi ridwanullahi alaihi ya yi wata waƙa. A wannan waƙa yana nuna rashin ingancin aiki da rashin amfanin aiki da ɓacin kowace ibada wadda mai wannan ibada ya yi, amma sai da yake wannan ibada baya da wulaya ga Amirul Muminina salamullahi alaihi. A wannan baitukan waƙan sai ke cewa: "Law anna abdan ata bis salihati gadan wa wadda kulla nabiyyin mursalin wa wali, wa sama ma sama sawamun bila dajarin, wa qama ma qama qawamun bila malali, wa hajja ma hajja min fardin wa min sunanin, wa tafa ma tafa hafin ghairu munta'ili, wa tara fil jawi la ya'wi ila ahadin, wa ghasa fil bahri ma'munan min al balali, yaksu al yatama min ad-dibaji kullihim, wa yut'imu al-ja'i'ina al-birra bil asli, wa asha fi an-nasi alafan mu'allafatan, arun min adh-dhanbi ma'sumun min adh-dhalali, ma kana fil hashri inda Allahi muntafi'a illa bi hubbi amiril mu'minina Ali." Nasiruddin Tusi ridwanullahi alaihi a wannan waƙa yake nuna khutura ɗin mutum ya rayu bai da wulaya ga Amirul Mu'minin Ali alaihi salam. Duk abkin aikinsa, to wannan aikin baya da amfani. Yake cewa: "Law anna abdan ata bis salihati gadan", da a ƙaddara a ce wani bawa, wannan bawa ya zo da kyawawan ayyuka gobe ranar ƙiyama, ya aikata ayyuka masu kyau, wa wadda kulla nabiyyin mursalin wa wali, duk wani annabi, duk wani jekada na Allah, duk wani waliyin Allah yana ƙaunar su. Ya je ran ƙiyama yana da kyawawan ayyuka, yana son kowane annabin da Allah ya aiko da kowane wali yana ƙauna. Wa sama ma sama sawamun bila dajar, ya azumci abin da ya azumta, sadda yake wannan azumin bai ƙosa ba, bai kasa daga wannan azumin ba. Wa qama ma qama qawamun bila malal, ya dinga tsayuwan dare yana bauta ma Allah ba tare da ya ji ya gajiya ba, ya ƙosa. Wa hajja ma hajja min fardin wa min sunani, ya dinga hajjanta na haji, hajin da ya yi na farilla da na nafila. Wa tafa ma tafa hafin ghaira munta'ili, ya dinga ɗawafi, duk ɗawafin da yake yayi ɗawafi baya saye da takalma. Wa tara fi jawi la ya'wi ila ahadin, saboda karama da daraja yana fira a sama ba tare da ya sauka akan wani abu ba. Wa ghasa fil bahri ma'munan min al balal, saboda karaman da wannan bawan yake da ita, yana iya nuta a cikin kogi baya jikewa. Yaksul yatama min ad-dibaji kullihim, yana ruwayar da marayu dibaji, yana ɗinka dibaji, yana rufayar da marayu da shi. Wa yut'imul ja'i'ina albirra bil asal, yana ciyar da masu jin yunwa alkama wadda aka kwaɓa da zuma. Wa asha fin nasi alafan mu'allafatan, ya rayu a cikin mutane shekaru dubbai yana wannan ibada. Arun min adh-dhanb, sadda yake duk wa'annan ayyuka na alkhairi baya da kowane irin zunubi, ma'sumun min az-zalal, kuma an tsare shi bai yi wani kuskure ba a cikin wa'annan shekaru da wannan ibada. Yace ma kana fil hashri inda Allahi muntafi'a, duk wannan ibada ta wannan tsawon shekaru A ran ƙiyama ba ta amfani gun Allah illa bi hubbi amiril mu'minina Ali, sai in ya zama cewa ya yi wannan ibada, sadda yake wannan ibada yana ƙauna, yana soyayya da Amirul Mu'minina Ali ɗan Abi Talib a salamullahi alaihi. Izan da wannan muke ganewa sirri na aiko dukkanin annabawan Allah, sirri na aiko dukkanin manzannin Allah, sirri na halittan halitta da Allah ya yi, sirri yana tuƙewa ne akan wulayan Amirul Mu'minina Ali ɗan Abi Talib salamullahi alaihi. Min ahammil aqdil mawasiq fi tarikh al-haq, daga mafi himmantuwan alƙawalin da aka ƙulla a cikin tarihin halittu, wa fi tarihil uhud wal mawasiq, daga fiyayyen alƙawarin da aka ƙulla a cikin duk wani alƙawari wanda aka ƙulla a cikin tarihi wanda aka riƙa, wanda Allah subhanahu wata'ala, ma'ana tarihin da Allah subhanahu wata'ala ya riƙa a farko, ya riƙi wannan alƙawari ga halittu a lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya halicci Annabi Adam salamullahi alaihi, lokacin da Allah yake cewa alastu bi rabbikum qalu bala. Sirrin wannan misaq, sirri na wannan alƙawali wanda Allah ya riƙa ga annabawa, Allah ya riƙa ga manzanni, Allah ya riƙi wannan alƙawari ga ausiya, duk sirrin wannan alƙawari ya tuƙe zuwa ga wulayar Amirul Mu'minina Ali alaihi salam. Wannan alƙawari na wulayan Ali ɗan Abi Talib alaihi salam, wanda muke gabda zuwa ranar ta Gadir Humin, wadda a cikinta ne addinin Allah ya cika, muke son kafin nan mu yi nuni akan sirrin wulaya ta Amirul Mu'minina salamullahi alaihi, domin ya shiryar da wanda yake waɗanda suke batattu daga wulaya ɗin Amirul Mu'minina salamullahi alaihi. Izan muna iya fahimtar wannan alƙawari na wulayan Amirul Mu'minina Ali alaihi salam shine sirri na aiko manzanci, shine sirri na aiko annabta. Babu risala, babu annabta, ba annabawa, ba addinai, ba addini, ba muminai, ba imani, ba tauhidi, babu alƙiyama, face gaba ɗaya sai dan wulaya ɗin Amirul Muminina salamullahi alaihi. Muna iya fahimtar wannan a durus ɗinmu na gaba, inda za mu gane cewa annabin Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi, wanda yake cikamakin annabawa, cikamakin manzanni, wanda wannan haraka ta nubuwa da risala wadda ta ƙunshi annabi a 124,000, ta ƙunshi wadda ta ƙunshi annabi 124,000, ta ƙunshi wasiyi 124,000, gaba ɗayanta ta tuƙe zuwa ga annabin rahama, zuwa ga Amirul Muminina Ali alaihi salam. Wannan yasa har Allah subhanahu wata'ala ke ce mai wa illan tafa'al fama ballagata risalatahu. Annabin rahama shine cikamakin annabawa waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya aiko ma al'umma tun daga Adam alaihi salam har ya zuwa annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Bayan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi Ya zo da saƙon Allah, ya zo da risala ilahiyya, ya haska wannan duniya wadda da take cike da duhu. Amma Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo da wani irin haske na musamman daga Allah subhanahu wa ta'ala, ya haska wannan duniya. Amma ƙarshen rayuwansa sai Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko Jibrilul Amin, yana cewa Annabi rahama, ka ida saƙon da muka izo zuwa gare ka, idan baka aikata ba kaman baka ida manzanci ba ne. Ashe wannan yana nuna muna idan annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi, fiyayyen manzanni da annabawa, cikamakin jekadodin Allah, cikamakin annabawan Allah, an faɗa mai akan sha'anin wulayan Ali ɗan Abi Talib, idan bai iyar da magana akan wannan wulaya ba, tamkan wancan motsin, wancan jerin gwanon na annabawa 124,000, tamkan aikin gaba ɗaya ba iyar da shi ba ne. Domin faɗi wa Annabi rahama, fama ballagta risalatahu, wannan yana nufin ba shi ɗaya ba, kamar duk wani aiki da wani annabin Allah ya zo da shi, tun daga Annabi Adam alaihi salam tuƙewa ga manzan Allah, ba a yi da wannan saƙon ba. Izan wani irin saƙo ne? Shine wulaya na Amirul Mu'minina salamullahi alaihi. Wannan ya sa muka cewa ba dan wannan wulaya ba, da babu abin da ake kira risala, babu nubuwa, babu annabawa, sannan kuma babu addini, babu addinai, babu imani, babu muminai, babu tauhidi, babu alƙiyama. Domin zagayen da duk daurin da annabawan Allah gaba ɗaya suka bayar tun daga Annabi Adam salamullahi alaihi har ya tuƙewa ga annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, duk daurin da wa'annan annabawa suka ba da, sun ba da wannan dauri ne, cikansa ya tuƙe ne da wulayan Amirul Mu'minina Ali alaihi salam. Gaba ɗaya dauri na risala na Allah subhanahu wata'ala, wannan dauri ya cika ne kuma ya tuƙe da wulaya Amirul Mu'minina Ali alaihi salam, wanda za mu iya ga haka fili idan mun koma ma ruwa'i na al-mukhalifun, wa'inda suka nuna yadda Allah subhanahu wata'ala ya riƙe alƙawari na annabawa, ya riƙe alƙawari na manzanninsa, ya riƙe alƙawarin mutanen duniya gaba ɗaya akan wulaya ɗin Amirul Mu'minina Ali alaihi salam. Al-Hakim ya fitan da ruwaya a Mustadrak wadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa ali ke cewa inna Aliyan amiral mu'minin, lalle Ali amirul mu'minin shine shugaban mu'minai, wa sayyidul muslimin, kuma shine shugaban musulman duniya gaba ɗaya. Annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ali ke cewa law ya'lamun nasu mata sumiyal Imamu Ali amiral mu'minin, da mutane sun san yaushe ne mata sumiya Imamu Ali, yaushe aka kirayi Imamu Aliyu amirul mu'minin, amirul mu'minin, ma ankaru fadlahu, da mutane ba su yi musun fadalatai ba. Ya ce an kirayi Amirul Mu'minin Ali alaihi salam da wannan suna ne wa Adam bainar ruhi wal jasad, tun Adam yana tsakanin ruhi da gangan jiki. Ma'ana a wannan lokaci ba a ma riga an rakkaba ruhi da gangan jikin Annabi Adam ba, tun a wannan zamanin Allah ya kirayi Amirul Muminina Ali alaihi salam da suna Amirul Muminina. Wannan suna ne zananne tun kafin halittar Adam salamullahi alaihi. Wannan yasa lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya halicci Abul Bashar Adam Salamullahi alaihi. Allah subhanahu wata'ala ya halicci Annabi Adam. A lokacin da Allah zai halicci Annabi Adam alaihi salam, a wani ruwaya wadda aka ruwaita daga Imamu Baqir alaihi salam, yake cewa haisu khalaqal khalqa, lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya halicci halittu, khalaqa ma'an azaban wa ma'an talihan. Allah ya halicci ruwa masu daɗi, sannan a ɓarayi ɗaya ya halarci ruwa gurɓatattu ɓatattu. Famtazajal ma'ani, sai Allah ya garwaye wa'annan ruwan biyu, masu kyau da maras kyau. Fa ahaza dinan min adimil ard, sai Allah ya riƙi wani ƙasa daga ban ƙasa, Allah ya motsatsar da wannan da ƙuduransa, motsawa mai tsanani, ya ce wa ashabul yamin, ku yi dama. Suka yi dama kaman zarra. Ya ce ku tafi zuwa aljanna da aminci. Ya ce wa ashabu shimal, ya ce Allah ce wa ashabu shimal, ku je zuwa wuta, babu ruwana. Allah subhanahu wata'ala ya ce alastu bi rabbikum, ashe ni ba mai renonku ba ne? Ma'ana ayan da Allah ke cewa wa iz ahaza rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum. Allah yake cewa tuna lokacin da mai renonka ya riƙa daga bani Adam min zuhurihim zurriyatahum, daga bayansu, ma'ana bayan da Allah ya halicci Adam alaihi salam, Allah ya riƙe zuriyan Adam gaba ɗaya, Allah ya fitan da ita, wanda ake kiran wannan lokaci, ake kiran wannan duniya alamu zar. Wannan alamu zar dukkaninmu mun gitto a wannan duniya, amma ba ma iya tuna mun gitto a wannan duniya. Me yasa? Yadda kowane mu ya san an haife sa, amma bai san sa da aka haife sa ba. Kowane mu ya san ya yi shan mama ga mahaifiyansa, amma ba zai iya tuna wannan zamani ba na wajen shekara 1 da wani abu ko shekara 2, ba zai iya tuna ba. To haka wannan ranar mun gitta a cikinta, Allah ya karɓi alƙawali gare mu a wannan rana na wilaya ɗaya Amirul Mu'minin da Manzala sallallahu alaihi, amma mun manta, ba za mu iya tuna wannan ranan ba sai ranar kiyama da aka jaye muna hijabi. A wannan rana kowane mu ba zai ma Allah musu ba, ba zai ma Allah inkarin cewa tabbas ya hasan wannan rana wadda Allah subhanahu wata'ala ya riƙe alƙawalin ‘yan Adam akan biyayya da wulaya ga annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi da Amirul Mu'minin Ali alaihi salam. Shine Allah yake cewa wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum. Lokacin da Allah ambaci lokacin da Allah mai renonka ya riƙa daga bani Adam a bayansu, ya riƙi zuriyansu, ma'ana duk wani zuriyan da wannan zai fita a bayan wannan bitasalsul, gaba ɗaya sai da Allah tara muri ɗaya. A wannan ranan Allah ya gitta misaƙi, Allah ya gitta alƙawali. Wannan alƙawarin Allah ya gitta shi ga annabawa, Allah ya gitta shi ga manzanni, Allah ya gitta shi ga magarin mutane. Allah ya riƙe alƙawarin annabawa yana cewa alastu bi rabbikum, ashe ni ba mai renonku ba ne? Wa inna haza Muhammadan rasuli, ashe wannan Muhammad ba manzona ba ne? Wa inna haza Aliya amiral mu'minin, ashe wannan Ali ba shugaban mu'minai ba ne? Wannan shine misaƙin da Allah ya karɓa ga dukkanin halittu, wanda Allah yake ba da labarin wannan misaƙi a cikin Alƙur'ani. Kuma Allah riƙe wannan alƙawarin ne ga annabawa da manzanni daga magarin al'umma. Ƙalu bala, Waɗannan annabawa da jekadodin Allah suka karɓa ma Allah da "Eh, Allah, kai mai renonmu ne." Fasabbatat lahumun nubuwa, sai da suka miƙa ja, suka kai caffa ga hadaran wulayan annabin rahama da wulayan Amirul Mu'minin Ali, sannan suka zamo annabawa. Wa akhadha mithaqa ala ulil azm. Allah subhanahu wata'ala ya riƙe alƙawari ga ulul azm min rusul, ma'abuta himma na manzanni. Allah yake cewa, kun riƙa, kun shaida, annani rabbukum, lalle ni mai renonku ne, wa Muhammadan rasuli, kuma annani rabbakum, lalle ni mai renonku ne, wa Muhammadan rasuli, Muhammad jekadana ne, wa Aliyan amirul mu'minin, kuma Ali amirul mu'minina ne, wa awsiya'uhu min ba'dihi, da wasiyoyi a bayan Ali alaihi salam, wulatu amri, su ne majibinta al'amarina, wa huzzanu ilmi, su ne wa'yanda a taskan ilimina, wa annal mahdiya, lalle Imamu Mahdi alaihi salam, antasir bihi lidini, zan taimaki addini na da shiya, wa atahur bihi ardi, da shi zan tsarkake ƙasata, wa azhar bihi daulati, da shi zan bayyana daulata, wa antaqim bihi min a'da'i, da shi zan azabtar da maƙiyana, wa a'budu bihi taw'an wa karha, za a bauta mini da Imamul Hujja, arwahuna lahul fida. Al'umman nan ta so ko ta ƙi, za ta bauta min da wannan wasiyi na ƙarshe daga cikin ausiya. Da Allah ya gita wannan misaƙi ga ulul azmi minar rusul, gaba ɗayan suka ce, "Aqrarna ya Rabb, mun yi iƙirari, mun yarda da haka ya mai reno." Walam yajhad Adam, walam yuqir. Adam bai yi musu ba, kuma a wannan lokaci Adam bai tabbatar ba. Lokacin da wannan misaƙi, Allah subhanahu wata'ala gita wannan misaƙi, Adam alaihi salam da wayannan annabawa ulul azmi minar rusul, Nuhu, Ibrahim, Musa, Isa, Muhammad, salamullahi alaihim, su gaba ɗaya sun karɓa, sun yi ƙirari, amma Adam alaihi salam bai yi musu ba, sannan bayan bai yi musu ba, bai tabbatar bai da suka tabbatar. Fasabatat azima li haula. Wannan yasa wa'annan biyar suka samu azima, suka zamo ulul azam guda biyar. Amma me, sai Adam alaihi salam bai samu shiga a cikin jerin waɗannan annabawa ba, domin bai yi musun wulayan ba, bai kuma tabbatar da wulayan ba. Sai Allah subhanahu wataala yake faɗa a cikin Alƙur'ani a Suratul Taha, aya na 115, Allah ya ce, "Laqad ahidna ila Adama min qabl fa nasiya wa lam najid lahu azma." Lalle mun yi alƙawari ga Adam alaihi salam. Wannan alƙawarin da Allah yi da Adam, alƙawari ne da Allah yi ga annabawa da manzanni. Allah ya yi wannan alƙawari ga annabawa da manzanni. Sannan Allah ya yi alƙawarin ga waɗansu gama garin mutane. Amma Adam da aka yi wannan alƙawarin da shiya, da Allah ya gitta wannan misaƙi na wulayan annabin rahama da wulayan Amirul Muminina Ali, Adam bai yi musu ba, bai tabbatar ba. Sai Allah yake cewa sai Adam ya manta, walam najidahu azma, ba mu same shi da azma na tabbatar da wulaya ta a'immatul athhar, ta annabin rahama Muhammad da Imamu Ali alaihi salam ba. Wannan yasa Adam bai samu shiga a cikin ulul azam minar rusul ba. Wannan aya wadda Allah subhanahu wata'ala yake bayani akan Wannan alƙawari wanda ya riƙa wa al'ummu gaba ɗaya a cikin Suratul A'raf aya na 172 ta nuna muna ashe lalle haƙiƙa wulaya ɗin Amirul Muminin Ali alaihi salam wulaya ce mai gayan muhimmanci, wadda kusan babu annabin da Allah ya aiko ko manzo sai da ya kirari da wannan wulaya. Adam alaihi salam bai samu shiga cikin ulul azam minar rusul ba ne saboda bai yi musu wulayar ba, bai tabbatar da wulayar ba. Wannan yasa ya kuskuri shiga a cikin ulul azam minar rusul. Kuma wannan alƙawalin bayan da Allah ya gita shi ga annabawa da manzanni, ya gita shi ga ulul azam minar rusul, har yau Allah ya gita shi ga dukkanin gama garin mutane. Wa ashhadahum ala anfusihim, Allah ya kafa ya shaidan da su akan kawukansu cewa fa kun yadda, kun miƙa ja, kun yadda ni ne mai renonku, Muhammad jekadana ne, Ali majibincin lamarina ne a bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Kun yi ikirari, na sa ku shaida lokacin da nace alastu bi rabbikum, ashe ni ba mai renonku ba ne, Muhammad manzona ne, Ali majibincin al'amarina ne. Qalu bala. Gaba ɗaya halittu suka karɓa a hadaran Allah, suka ce haka ne Allah, shahidina, mun shaida. Allah ya ce an taqulu yawmal qiyama, dan fa kada ranan ƙiyama ku dinga faɗa inna kunna an haza ghafilin. Kada alƙiyama ta tsaya ku dinga cewa lalle mu game da wannan magana ai mu mun rafkana, ba mu san an yi haka ba. Wannan wulaya, wulaya ce muhimmiya wadda sirri ne na shiga aljanna, sirri ne na shiga wuta. Ita ce sila na arziki a ranar ƙiyama, ita ce sila na a yarɓe ka a duniya kuma ka zama matsiyaci a ranar ƙiyama. Wannan wulaya ko wannan alƙawari wanda Allah subhanahu wata'ala ya riƙa ga dukkanin annabawa da manzanni da dukkanin al'umma, Allah subhanahu wata'ala ya ba da ajiyar wannan alƙawari, ya ajiye wannan alƙawari wanda Allah riƙa gare mu a alimun zarri a cikin Hajarul Aswad. Akwai ruwayan da ya zo aka ce wata rana Umar bin al-Khattab ya je aikin haji. Da Umar bin al-Khattab ya je wajen aikin haji, yana ɗawafi, fastaqbala al-hajara, sai fuskanci dutse, ma'ana Hajarul Aswad. Wa qala, sai Umar ya ce, inni a'lamu annaka hajarun. Umar ya kalli Hajarul Aswad wanda yake makale ga Ka'aba. Umar ya ce, lalle ni na san kai dutse ne, la tadurru wa la tanfa, baka cutarwa kuma baka amfanarwa. Walaula anni ra'aitu Rasulallah, ba dan da ni na ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi ba, qabbalaka, ya sumbance ka, ma qabbaltuka, ba zan sumbance ka ba. Summa qabbalahu, sannan Umar ya sumbanci Hajarul Aswad. A lokacin da Umar bin Al-Khattab ya faɗi wannan magana, ƙofan ilimin annabin rahama Muhammad yana halarci a wurin. Asadullahi al-Ghalib, taskan ilimin iyalan, taskan ilimin manzan Allah, wanda a cikinsa ne Allah ya taskance ilimin mutanen farko da mutanen ƙarshe, ƙofan ilimin manzan Allah wanda ba a iya saduwa da manzan Allah sai an bi ta ƙofansa, sai an bi ta gunsa. Da ya ji Umar bin Al-Khattab a bisa jahilci ya faɗi irin wannan magana, ya kalli Hajarul Aswad ya ce wa Hajarul Aswad, na san cewa kai dutse ne, baka amfani baka cutarwa, Ba dan da ni ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya sumbance ka ba, da ba zan sumbance ka ba. Sai Ali bin Abi Talib alaihi salam ya ce ma Umar, bala innahu yadirru wa yanfa. Lalle wannan dutse ba kamar yadda ka faɗa ba ne, wannan dutse yana cutarwa yana amfani. Qala bima? Sai Umar ya ce wa Amirul Mu'minin Ali alaihi salam, da me? Ta wace hanya ya za a yi wannan dutse ya cutar ya amfanar? Sai ƙofar ilimin manzan Allah ya faɗa wa Umar, ƙala ya ce bi kitabillahi azza wa jalla. Ya ce wannan dutse yana amfani yana cutarwa, kuma wannan a littafin Allah wanda ya buwaye ya ɗaukaka. Sai Ali yake cewa alaihi salam, wa iza khaza rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. Yace wa Umar, in baka sani ba, faɗan Allah ambaci da yake cewa ambaci lokacin da mai renonka ya riƙa daga ‘'ya'yan Adam daga bayansu ya karɓi zuriyansu. Ma'ana kowane a karɓi wannan ɗan wane ne, aka zo da silsilan gaba ɗaya. Wa ashhadahum ala anfusihim, Allah ya shaidan da su a bisa kawukansu akan su yi shaida akan shi mai renonmu ne Muhammad, jekadansa ne, Ali majibincin lamarinsa ne a bayansa. Lokacin da Allah ya faɗi wannan, wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum wa anna Muhammadan rasuli wa anna aliyan amirul mu'minin. Allah ya kafa shaidan da su akan kawukansu cewa ashe Muhammad ba jekada bana ba ne, ashe Ali ba amirul mu'minina ba ne. Qalu bala. Gaba ɗaya al'umma suka ce eh haka ne, mun karɓa, mun yarda, shahidina, mun shaida. Sai Allah ya ce an taqulu yawmal qiyama, to dan kada ranan ƙiyama ku dinga cewa inna kunna ana haza ghafili, lalle mu mun kasance game da wannan alƙawari, wannan misaƙi na Allah, mun manta, mun rafkana, ba mu san haka ba. Sai Allah ya ce fasaru bi manzilati man shahida bi rububiyyati Allah, suka zamo tamkan waɗanda suka yi shaida da rububiyya na Allah, suka yi kirari da imani cewa sun yadda, sun miƙa ja ga annabtar manzan Allah, bal da risalar manzan Allah da imamancin Amirul Muminina Ali alaihi salam. Imamu alaihi salam yake cewa khalaqa Allahu Adama wa masaha ala zahrihi faqarrarahum bi annahu rabb. Allah ya halicci Adam, ya shafi gadon bayan annabi Adam, gaba ɗaya zuriyansa da za ta fitowa a wannan tsatsansa gaba ɗaya sai suka amsa wannan magana ne, suka amsa wannan misaƙi, suka amsa wannan alƙawali, wa annahumul abid, suka yadda wa Allah cewa su bayu ne ga Allah, wa ahaza uhudahum, Allah ya riƙe alƙawarinsu, wa mawasiqahum, da alƙawullansu, wa kataba zalika fi raq. Ali yake faɗa wa Umar, sai Allah ya rubuta wannan akan takadda. Wa kana li hazal hajari aynani. Ali yake faɗa wa Umar sadda yake cewa wannan hajarul aswad dutsi ne wanda baya amfani baya cutarwa, sai dinga bashi labarin ta inda yake amfani da cutarwa. Yace wannan dutsi yana da idanuwa biyu, yana da harshe. Faqala lahu, sai Allah ya ce ma hajarul aswad, iftah faqa, buɗe bakinka. Fa fataha fahu, sai ya buɗe bakinsa. Fa alqamahu zalika riq, sai Allah ya kimsa ma wannan hajarul aswad wannan takarda alƙawalin halittu gaba ɗaya tsakaninsu da Allah, da suka faɗi cewa su bayu ne ga Allah, sun yarda Muhammad jekadan Allah ne sallallahu alaihi wasallam walihi, sun yarda Amirul Mu'minin Ali alaihi salam waliyi ne, waliyi majibincin lamarin su ne a bayan manzon Allah. Sai Allah ya saka wannan takarda a bakin Hajarul Aswad. Faqala ishhad, Allah ya ce ma Hajarul Aswad, ka yi shaida liman wafaka, duk wanda ya cika maka bil mawafati yawmal qiyama, a ranar ƙiyama duk wanda ya cika ka yi shaida a kansa. Wa inni ashhad, sai Imam Ali ce lalle ni na shaida, la sami'tu Rasulallah, na ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi yaqulu, yana cewa yu'ta yawmal qiyama bi Hajar al-Aswad, ran ƙiyama za a zo da Hajarul Aswad wanda yake a Kaba, wala lisanun zalaqun, yana da harshe mai zalaƙa, ya shahadu liman yastalimahu bit tauhid, zai yi shaida gaban Allah, duk wanda ya sumbance shi da yana mai kaɗaita Allah zai yi shaida a gaban Allah. Sannan Ali alayhi salam ya jaddada ma Umar a wannan jahilcin da ya ce fa huwa yadurru wa yanfa. Ta wannan fuska wannan Hajarul Aswad yana cutarwa kuma yana amfanarwa. Yace mai Hajarul Aswad yana cutarwa yana amfanarwa domin alƙawalin da Allah ya riƙa ga dukkanin annabawa da manzanni, alƙawalin da Allah ya riƙa ga dukkanin halittunsa gaba ɗaya akan miƙa ja ga cewa su bayu ne ga Allah, Muhammad jekadan Allah ne, Ali majibincin lamarinsu ne a bayansa, an ba Hajarul Aswad ajiyar wannan takarda. Wannan yasa in ka je haji kakan sumbance shi, in ka ɗora hannu a kai, shi hannun Allah ne a doron ƙasan Allah. Duk wanda ya haji ya sumbanci Hajarul Aswad ya ɗora hannunsa a kai, tamkar ya yi mubayi'a ne akan hannun Allah cewa ba zai koma saba ma Allah ba har abada. Kuma wannan dutse ran kiyama zai yi ma wannan mutum shaida akan wannan ya cika da tauhidi, ya je ya sumbance shi. Lokacin da Umar bin Khattab ya ji wannan sirri a taskan ilimin annabta Amirul Mu'minin Ali alaihi salam, nan ne Umar yake cewa a'udhu billah an a'isha fi qaumin lasta fihim ya Abu Hasan. Yake cewa ina neman tsari ga Allah in rayu a cikin mutane waɗanda baban Hassan baya a cikin waɗannan mutane. Ka koma a Jami'ul Sha'bil Iman, juz'i na 7, shafin takarda na 590, za ka samu wannan bayanin wanda Amirul Mu'minina Ali alaihi salam yake faɗawa Umar bin Al-Khattab a lokacin da ya za'ama cewa wannan dutsen, ma'ana Hajarul Aswad, baya cutarwa kuma baya amfanarwa. Imamu Ali alaihi salam ya faɗa masa cewa a'a, wannan dutse yana amfani kuma dutsen yana amfanarwa, saboda dutse ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba ajiya ta ya ba shi ajiyar takarda ta misaƙi ko ta alƙawari wanda Allah subhanahu wata'ala ya ƙulla da dukkanin halittunsa, yinda suka ba da ja suka yarda da wulaya ta Amirul Muminina Ali alaihi salam. Wannan ya nuna muna ashe Allah subhanahu wata'ala ya karɓi misaƙi ga annabawa da ulul azam da halittunsa akan su yarda da wulaya ɗin Amirul Muminina Ali ɗan Abi Talib alaihi salam. Tun a wancan lokaci masu arzitta suka arzitta, tun a wancan lokaci masu tsiyata suka tsiyata. Ajal, wa'yansu sun yi ikirari, wa'yansu sun yi musu. Wannan yasa a nan duk yadda aka yi, duk yadda aka juya su karɓi wulaya Amirul Muminina Ali alaihi salam, ba za su karɓa ba. Allah yana cewa wa ma kan liyu'minu bima kazzabu bihi min qabl. Ba zai yiwu ba ga irin wa'annan mutanen su ba da gaskiya ga abin da tun a alimin zarre sun ƙaryata wulaya Ali alaihi salam. Ba zai yiwu ba su zo su ba da gaskiya a yanzu ga wannan wulaya wadda ita ce wanda ya riƙe ta ya tsira, ya samu zamowa a cikin waɗanda azzaɓaɓɓun bayan Allah, ya zama a cikin muminai wanda bai yi inkari bai kuma saba alƙawalinsa da Allah ba subhanahu wata'ala. Tana da hudura, shaiɗan ya ribanci da yawa-yawa a wannan al'umma sun watsar Sun wancakalar da wasiya ko kuma misaƙi na alƙawalinsu da Allah na ja da biyayya ga Amirul Mu'minin Ali alaihi salam. Mu'sif, aksariya sahiƙa sun bi Samiriyul umma, sun ɓace irin yadda Banu Isra'il suka bar Haruna suka kama Samiri, haka wannan al'umma ta bar Amirul Mu'minin Ali, ta bi Samiri, ta bi rijalin Saqifa, suka ɓatar da su daga hanyar Allah. Suka sa su suna inkari, suna musu na wulaya da muƙami da matsayi na a'immatul athhar salamullahi alaihi. Al-Hafizul Bursi a littafinsa Masharikul Anwarul Yaqin, shafin takarda na 69, a Manazilul Al al-Aliya, a cikin Manazilul Ali alaihi salam al-Aliya, a unwaninsa na fasali na masauki ko matsayi na iyalan gidan manzan Allah maɗaukaki, ya yi ruwaya daga Abi Abdullah alaihi salam yana cewa, yana faɗin matsayinsu su iyalan gidan annabta, yana: nahanu shajaratun nubuwa wa ma'adanun risala wa nahanu ahadullah wa nahanu zimmatullah. Yana cewa mu ne bishiya ta annabta, mu ne bishiyar annabta, mu ne taska wajen da Allah ya aje jekadancinsa. Nahanu ahadullah, mu ne alƙawalin da Allah ya ƙulla tsakaninsa da bayinsa. Wa nahanu zimmatullah, mu ne alƙawalin Allah, mu ne amanar Allah. Lam nazal anwaran haula al'arsh, ba mu gushe ba muna haske a gehen al'arshi, nusabbihu fa yusabbihu ahla samawat, muna yin tasbihi, fa yusabbihu ahlu sama'i, mutanen sammai su yi tasbihi, li tasbihina, saboda mu muka yi tasbihi. Ma'ana su suka fara yin tasbihi, mala'iku suka ji gare su suka fara yin tasbihi. Falamma nazalna ila al-ard, lokacin da muka sauko zuwa ƙasa, sabbahana, mu muka fara tasbihin Allah, fa sabbaha ahlul ardi, mutanen ƙasa suka fara tasbihin Allah. Fa kullu ilmin kharaja ila ahli al-ardi, ila ahli samawati wal ardi, fa minna wa anna. Duk wani ilimi wanda ya fita zuwa ga mutanen sammai da mutanen ƙasai, daga gare mu yake, namu ne, daga gunmu yake. Wa kana fi qada'illahi sabiq, wannan ilimin ya kasance a hukuncin Allah wanda ya rigaya, Allah yadkhulan nara muhibbun lana. Alƙawari ne na Allah da ya gudana, babu wani masoyinmu da zai shiga wuta. Wala yadkhulul janna mubghidun lana. Alƙawari ne na Allah da ya gudana, wanda ke ƙin mu ba zai shiga aljanna ba. Li'anna Allah yas'alul ibada yawmal qiyama, domin ranar Allah, ranan ƙiyama zai tambayi bayu amma ahida ilaihim, daga alƙawalin wulayan da ya yi da suwa. Wala yas'aluhum amma qada alaihim, Allah ba zai tambaye su ba ga abin da ya hukunta a kansu suka aikata. Allah ba zai hukunci a kansu ba, zai tambaye su ba. Amma Allah subhanahu wata'ala zai tambaye mu gaba ɗaya akan wulayan Amirul Mu'minin Ali alaihi salam. Izan wannan ya nuna muna sirrin tsira, sirrin bawa addininsa, ibadansa ta karɓu ga Allah subhanahu wata'ala, shine wannan bawa ya zama cewa ya miƙa ja, ya miƙa wuya ga wulayan Amirul Mu'minina salamullahi alaihi. Da inayan Allah, ina ga lokaci ya kawo jiki, a nan zani dakata. Da inayan Allah, gobe za mu wasala wannan karatu har ya zuwa ranar Gadir, insha Allah, wanda za mu fara faɗin sirri na wulayan Amirul Mu'minina Ali alaihi salam, domin shiryar da waɗanda suka ɓace daga wulayan Amirul Mu'minina salamullahi alaihi. Da wannan nake cewa, aqulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum, inna qawli tazkira, faman sha'a ittakhadha ila rabbihi sabila. Akhukum fil islam Ismail Garba yaqul: taba Allahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. Ila liqa'il jadid ya ahbab rasulillah, fi amanillah. Insha Allah gobe za mu wasala wannan karatun insha Allah. Ma'as salam.